Ina so in ja hankalinmu akan irin baiwar da Allah yi mana da Annabi alaihi salatu wassalam. Farko, Allah yana yin baiwa ta aiko annabawa alaihi salatu wassalam su zo su shiryar da bayansa. To annabin ƙarshe alaihi salamu shine annabin da duk annabin da za a aiko duniya Allah baya bashi annabta sai ya yarjejeniya da shi cewa ran da nawa annabi na na ƙarshe izo aka samu kana da rai, za ka aje aikinka ka taimake shi ka zama mataimakinsa. Sai ya ce da Ubangiji na yadda ne alkawari. To sai Allah ya ce fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. To sannan sai ya turo shi. To annabin da yake da wannan sai zauna mun yi sa'a mu kuma shi Allah ya aiko mana. Ya ce da mu mu yi muki, ai ce mu bari mu ki bari, ai kaga ban yi kuskure. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalamu ya gaya wa sahabbai radwanullahi alaihim, ba Annabi Musa ne alaihi salam yake magana da Allah ba, ya ce eh, ce wallahi ko shi yake da rai ya riske ni ba abin da zai karɓe shi gurin Allah sai in ya bi ni. To tunda haka yake, a ce ya ce a yi aki, ya ce a bari a ki bari, ai kaga an yi raguwar dabara. Annabin da kura tana taya shi kira, Abu Sufyan da shi da Umayyatu da Safwan ibn Umayya, su biyu ana cikin balahira a Makka, suka zo dai harami, sai ga kura ta biyo akuya a guje. Akuya tana shiga cikin harami sai kurar ta juya ta koma. Sai Safwan ya ce, Abu Sufyan, kaga abin mamaki, kura ma ta san harami, abin mamaki ta koma. Sai kura ta juyo ta ce, abin mamaki ya wuce ku, ga manzo Allah sai yana kiran ku ku zo ku nemi ba da gaskiya da shi ku tafi aljanna, kun ki sai kun tafi wuta. Sai Abu Sufyan ya ce, kai Safwan, kul ka faɗi labarin nan a garin Makka, in ka faɗa Makka za ta dare ta bar mu rufe. Amma da yake abu ne na Allah, a ƙarshe kuma shi ya faɗa bayan Allah ya shirye shi ya musulunta. Balarabin ƙauye yana kiwo, kura ta za ta kama masa awaki ya make ta, ta zo yana nema ya kashe ta. A ƙarshe sai wani wace irin kura ce mai ban mamaki, tana ganin kashe ta zai ma ta matsa. Sai ta ce, akwai mamakin da ya wuce ka? Ga manzon Allah sallama can a bayan dutse yana nan yana raba aljanna ana ta musulunta, kai ka zauna kana ta karaya da dabbobi. Sai ce, mamaki, to ai dabbobi na. Tace je ka zan tsare maka dabbobinka. Duba inda akuya take da kura take da akuya, amma sai ta ce je ka. Ina zuwa bayan dutsen ya tadda Annabi alaihi salam, nan ma ya musulunta, ya dawo ya tara kuran nan ta kare masa dabbobinsa kaf. Ta ce to ga amana kana nan. Ya duba turƙeƙiya yanka, ya ce ja wannan na halal ne ke tafi ba na ƙwace ba ne. To annabin da Allah yi wa wannan dabbobi suke taya shi kira. Akwai wani shi ma yana dawo yana kiwon, Annabi alaihi salamu yana yaƙi, shi ma kura ta zo ta ce ka tsaya kana ta faman wahala kana kiwo, ga Annabi alaihi can suna jari ana yi ma'araka, an buɗe ƙofofin aljanna hurul ini suna kallo, kai kake zaune. Yana zuwa shi ma kura ta tsare masa, da ya je tarakko ana a ƙarshe shi ma ya musulunta. To Allah ya ba mu wannan annabi mai tarin albarka, amma in ya ce a yi, kowa sai ya ɗauka wannan maganar kamar mai sauƙi ce in ya ƙi. In ya ce a bari, kowa sai ya ɗauka mai sauƙi ce sai ya ƙi bari. To a ƙarshe dai Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa da mu ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitina wacce ba ta tsaya kan wanda suka jawo ta, in ta zo ka tilliri ka tilli Allah yake da mai ruwa da mara ruwa zai haɗa su a ciki. Malaman tafsiri suka ce abu ɗaya ne rak, shine Annabi alaihi salam ya ce a yi a ƙi, a bari a ƙi bari, to al'ummar gabaki ɗaya Allah zai haɗa ta da musifa, ba zai ware kowa ba, kuɗin goro za a yi, sai dan an je kiyama ya zare ya ware wa ƴan da ba su yi wanda su suke biyar, amma in dai a duniya ne kuɗin goro Allah yake yi. Saboda haka wajibi ne mu ɗauki magana Annabi alaihi da kima, sannan mu koyi da shi alaihi salatu wassalam. Duk abin da ka yi na koyi da Annabi alaihi da zummar cewa shi ne ya yi kuma kai ma ka yi saboda wannan, to abin da zai biyo baya biyu ne. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala zai kirawo mala'ika Jibrilu, ya ce Jibrilu, Yau wane ina son sa, masoyina ne, kuma na umarce ka ka so shi, kuma na umarce ka ka yi shela, ka yi kuwa a duk almala'ul ala sama, ka ce musu yau wane ya zama masoyina. Sannan zunubin mutum kuma Allah kankare masa zai. Ko da alal misali yanzu a ce na yi kaki a yanzu zan tofar, idan ban tofar da shi dama wani hakan tofar a hagu da zuma koyi da Annabi alaihi salam, wallahi sai Allah ya mun wannan. Duk abin da yake nasa ne, in dai kai to haka Allah zai maka. Dan Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ku bi ni, Allah zai so ku kuma ya kankare muku zunubi. Saboda haka wannan shine a dunkule